Babu wanda ya isa ya sani in rabu da uwa. Wannan ai zalunci ne kuke ƙoƙarin aikatawa a kaina.
Da za ka yi haƙuri ka janye mugun nufinka a kanta, da ya fi maka kyau a rayuwarka. Baka da wata hujja da ka dogara da ita a addinance da abin da ka aikata. Da a ɗauke ka a matsayin fasiki kuma mazambaci. Don kuwa Allah ya halicci jinsin ɗan Adam mace da namiji, kuma aljanu Allah ya halicci jinsin mace da namiji. To don haka ina gaya maka, ya haramta jinsin mutum da na aljan su yi tarayya ko aure.
Kada yi min shiru. Idan ku a wurinku mutane ya haramta, mu a wurinmu aljanu bai haramta. Ni dai ina tabbatar maka da cewa Gimbiya Zuhuriya matata ce. Ina adalcin ku raba uwa da 'ya'yanta? 'Ya'yan da a koda yaushe suke ziyartanta a gona, take rayawa a zuciyarta ina ma a ce 'ya'yanta ne? Saboda tsananin ƙauna da ke tsakaninsu. Ina baka shawara, ka fita daga abin da babu ruwanka. Malam Muallim, don Allah kai gaggawan sanar da ni mafarkin kukan me kake yi? Na kasance cikin tashin hankali da damuwa. Ka faɗa min me ke faruwa.
Gimbiya, tausayinki ne ruɗa ne saboda ganin halin da kike ciki. Na kasance mai kuka, ina zubar da hawaye don tausaya miki. Gimbiya, kin taɓa ciwon baya har tsawon
Eh, na taɓa yin ciwon baya. Kuma wani baƙin tsoho ne ma'abocin sihiri ya bani magani na warke.
Abinda mutane suke zargi a kanki gaskiya ne, akwai baƙin aljani da ya aure ki, ya kuma yi rantsuwa ba zai rabu da ke ba. Shi kuma wannan baƙin aljani ya kasance mai yawan fasikanci da ke har san da kika haifa masa 'ya'ya biyu. Wannan ciwon baya da kika fama da shi na tsawon watanni 9 daga lokacin da kika ɗauki cikinsa ne har zuwa lokacin haihuwa. Akwai wasu yara da suke kusanto ki har kina ce ma ina ma 'ya'yan.
Amincin Allah ya ƙaru a gare ki, ya ke mai nufinmu da alkhairi. Wa'annan yara haƙiƙa akwai ƙauna a tsakaninku, sun kasance masu baƙin ciki rabansu da ganinki. To bacci ya ƙaurace wa idanunsu, suna kuka har da zubar da hawaye. Tausayinsu ya kama ni yayin da suka ga kina shigewa ta ƙofar gidana suka leƙo ta taga. To a nan farin ciki ya bayyana a gare su, suka to a gare ki, suka zo gurinki ya shugaba ta mai nufinmu da alkhairi.
Wallahi ni na san akwai tsananin ƙauna mai ƙarfi tsakanina da yaran nan. Ya Allah, ina ma a ce waɗannan ‘ya'yana ne. Ya kai wannan tsoho, me ke tsakaninka da waɗannan yaran?
To waɗannan yara ‘ya'yana ne, ke ma ki ɗauke su tankar uwa ce.
Gaskiya ne malam.
Na kasance mai yawan wasa da yara a cikin gona, kuma akwai tsananin soyayya tsakanina da su. Wallahi malam, ina baƙin cikin halin da nake ciki.
Gaskiya ne. Kin biya, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Za a magance wannan matsala in Allah ya yarda. Kowace cuta.
Hakika ina mai tausaya miki, ina mai yi miki kallo na ƙarshe, ina mai ban kwana da ke, domin akwai sauran aiki a gabanki. Ya Allah ki dawo da rai ko kuma labarin mutuwar ki riske.
Ya shugabana, mabuɗin aljannata, wace irin furuci kake yi akan magana 'yan muzurhiriya?
Malam Mu'allim ya sanar da mu cewa yau Alhamis da tsakar dare, idan ƙafa ta ɗauke duk bayin Allah sun nufi makwancinsu, zai aike ta wajen sarkin aljanu a can tsohuwar makabarta inda aka daina binne mutane.
Ya shugabana, ina tsoron kan mu rasa 'yarmu a yayin kai saƙon nan. Kowa ya sani cewa wannan tsohuwar makabartar matattara aljanu ce.
Wallahi ko da birnin Sin ne zani, zan je don neman warkar abin da yake damun mijina. Zuciyata ta kasance a ƙeƙashe saboda zani neman magani. Amma ina so ku sani, daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuma a wurin shi muke neman tsari daga sharrin masu yin sharri dare da rana.
Gaskiyarki, ma'abociyar faɗin gaskiya, gaskiyarki. To fatanmu Ubangiji Allah ya shige miki gaba, Allah ya taimake ki kuma ya baki nasara.
Kullum ciwo sai ƙara ƙaruwa yake a jikinka, kamanninka suna canjawa. Da ma mutuwa za ta zo maka da yafi komai sassauci a rayuwanka yanzu. Ina maka kallon ƙarshe ne saboda watakila ba zan sake ganin ka ba. Watakila zan riga ka koma ga Ubangiji. Gafaranka ne tare da neman addu'anka. Saboda zan fita neman maka magani kuma ba lallai ba ne in dawo. Wataƙila shi kenan ba zan sake ganin fuskanka ba.
Allah ya baki iko da nasarar tafiya akan neman abin da kika je nema. Da yadda Allah za ki dawo ki same ni ina raye ban mutu ba. Da zan sami iko da magana, da sai na bar miki wasiya, sai na ci ki ɗauki ɗawainiyar iyayena don su tabbatar na auri mata ta gari. Ina ni na tabbatar irin wannan tafiya ta rabuwa ce, ba ta gane ba ce.
Gimbiya, iyaka ta nan. Ga wannan takarda. Ki miƙe hanyar da na nuna miki. Duk wani abin da za ki gani wanda zai firgita ki, kada ki tsorata.
Ki ci gaba da addu'an nan da na gaya miki. Idan kika tafi, za ki ga mutum ɗaya akan kujerar zinare. Ki miƙa masa wannan takarda. Allah ba mu nasara.
Hakika na ɗeba tsammani daga rayuwarka. A koda wani lokaci ina yi maka kallon gawa ne marar amfani akan doron ƙasa. Ya kai ɗana Mahadi, da za ka iya fidda maganar da za mu ji ta mu iyayenka, na san bai wuce ka ce mu taya ka da addu'a ba. Kowa ya san cewa tsohuwar makabarta nan ne matattarar aljanu. Mahadi, Allah ya baka lafiya. Ya ɗana, Allah ya
Ya shugabana, babu abin da ya kamace mu da mi a wannan daren sai addu'a. Ubangiji yana karɓa addu'a bayinsa, musamman ma waɗanda aka zalunta.
Gaskiyarki ne, sarauniya na Khadija. Hakika wannan dare ne da ya kamata mu yi addu'a domin nema wa 'yarmu mafita. Amma baƙin ciki ya hana ni in fuskanci Ubangijina domin in yi addu'a. Ina mai tabbatar miki da cewa zan tafi domin in nemo 'yarmu duk halin da take ciki zan tafi.
Kowa ya sani babu wanda yake zuwa wannan tsohuwar makabartar kuma ya dawo da rai. Ko so kake ka mai
Ke Zuhuriya, me isa kike so ki je ki cutar da ni? Ni ne fa mijinki, uban 'ya'yanki. Me isa kike so ki je gurin da za a gusar da rayuwata?
Allah ya tsare ni daga sharrinka. Ban kasance mata akan tafarkin matar aurenka ba. Hakika kai masharranci ne kuma fasiki a gare ni. Tunda har ka samu 'ya'ya tare da ni. Insha Allah sai ka ga sakayya nan ba da daɗewa ba.
Ta gaskata mini kina nufin cutar da ni. Kasance mai tsananin ƙaunarki. Ni kuma na san zuciyata ba za ta bari in cutar da ke ba. To amma gimbiya, ki sani fa ba zan bar ki ki isar da mugun nufin ki ba.
Kuma ka san laifuffukan masu karya alkawari.
Yanzu ni kai mun adalci kenan? Kana so ka raba ni da matata.
Ni da ka gani na fi ka sanin alkawari. Saboda ni ta kasance azzalumi, fasiki. Kana amfani da wannan dama kana zaluntar ɗan adam. Me zai hana ka tsaya a matsayin da Allah ya aje ka?
Na rantse da kakannina masu dogon zamani. Zan ɓoye sirrina, zan hallakar da abin da nake so. Zan kuma baiwa ‘ya'yana haƙuri domin zan kashe uwata.
Gimbiya Zuriya. Gimbiya Zuriya matata. Ina za ki je a daren nan haka? Kar ki manta. Duk inda za ki je a kaina za ki je. Kuma ba na son rasa ki. Ni ne kike so. Kin ga na samu sauƙi. Kin gani? Mu tafi.
Gare ka. Na san kai kake amsa addu'ar bawan da ke roƙo a gare ka. Cikin wannan dare ya Allah, ‘yata Zuhuriya Allah ka tsare ta daga dukkan sharri. Cikin wannan dare ya Allah, ‘yata Zuhuriya Allah ka tsare ta daga dukkan sharrin da ka iya cutar da ita. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun ƙasƙantar da kanmu a gare ka ya Allah. Mun shaida ba wani sarki sai kai, sarki ɗaya da ke da ikon mulkin duniya. A gare ka muke neman buƙata, kuma kai kake da ikon biyawa bawa buƙatarsa. ‘Yata Zuhuriya, Allah ka fi kowa sanin halin da take ciki. Ya Allah ka tsare ta daga dukkan wani sharrin da ke iya samunta. Ya Allah ka sa ta yi nasara akan abin da ta tafi nema.
Na rubuto maka wannan wasiƙa ne, ya shugaba, daga cikin jinsin aljanu. Na kasance ma'abocin kuka tare da zubar da hawaye. Na sani kai kaɗai ne za ka iya share min hawaye na. Wannan mata 'yar sarkin musulmi ne mai martaba Saiful Mulk. Akwai aljani baki Ifiritu mai suna Daƙaƙa. Ya kasance ma'abocin fasikanci da ita, ya kashe mazaje da dama a kanta. Na roƙe shi ya ƙi haƙura, ya kasance mai taurin kai. Don haka ka gaggauta ɗaukan mataki daga Malam Mu'allimu ɗan Marwana.
Me ya haɗa ka da wannan baiwar Allah? Me ya haɗa ka da wannan baiwar Allah? Ka kasance azzalimi, fasiki, macuci. Duk cikin jinsin irin na aljanu, ka rasa wadda ta dace daidai da kai sai wannan baiwar Allah. Ka cika babban azzalimi. Malam Mu'allam ɗan gidan Marwana ya ma magana, ka kasance mai taurin kai. Mu za mu ma hukunci irin namu na aljanu. Yanzu yanzun nan. In an ji a shafa fuskan mara lafiyan su uku, in Allah yadda zai samu lafiya. Sa'an nan kuma ga wannan kwalbar, in kin je ki ba Malam Mu'allam ɗan gidan Marwana.
Sai haƙuri. Wani ya gama da gaskiya. A'a, ni na san Mahadi ba zai mutu ya bani ba. Mahadi ba zai mutu ba. Mahadi ba zai iya mutuwa. Mahadi ba zai iya tafiya ya bani.
Madi, ka tashi ka gaskata abin da nake faɗa. Dan Allah ka tashi. Na san baka mutu ba, ka tashi. Madi, ka tashi. Na san ba za ka mutu ka bar ni ba.
Malam Mu'allimu ɗan Marwana, godiya nake a gare ka mai tarin yawa. Wallahi wannan taimako da kai daidai yake da mutumin da ya ceto rayuka. Ina mai ƙara godiya a gare ka, Malam Mu'allimu ɗan Marwana. Me kake buƙata? Da za ka furta abin da kake buƙata, ko menene, wallahi za a yi maka shi a halin da ake ciki yanzu.
Gaskiya.
Godiya nake ya shugaba na sarkin musulmi. Dole ne in taimako akan wannan yara. Matsayinsu daidai suke da yaran da na haifa a cikina. Wallahi ba ni buƙatar komai daga gare ku. Wannan kwalba kuma zan tafi da ita, zan je jefa ta a tafkin bayan garin.
Malamai magada annabawa kenan. Malamai makusanta Ubangiji wadda babu duniya a rayuwarsu. Amma ya zama mana wajibi a wannan fada mai albarka mai maka kyauta wacce za ka ji daɗinta, kuma za mu yi maka tsakaninmu da Allah.
Diya nake.
Allah sarki.
Salata annabi goma.
Ke ce mi insani a sanadinki na warke. Haka. Eh, dogon zamani min yar waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya.
Dogon zamani min yi har waraka daga Allah.
Ta zo.
Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Dogon zamani min yi har waraka daga Allah.
Ta zo.
Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya.
Eh, kina baiwa makami zuciyarki akwai mizani. Ki riƙe ni muhimmi idan kina ƙarfin imani. Yanzu kunci na ya yaye kuma ba kya yin ta a waye.
Juriyar sosani.
Ni ba na alhini.
Dogon zamani. Zo riƙe ni ka jani.
Eh, kin nuna halacci, kin riƙe ni da ƙaunar gaskiya.
Dogon zamani min yi har waraka daga Allah.
Ta zo.
Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Iye zuci kwai mizani, yarda daga so alfano. Gwarzon zamani na riko daga sufa kamanno. Lafiyar ka da jari ta kama daga taban kanno.
Zuciya kika wanke a sanadin ki na warke.
Ashe?
Dogon zamani ke ce yau kika ja ni.
Ka nuna halacci kai da bawa amanar gaskiya.
Dogon zamani min yar waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya.
Dogon zamani min yi har waraka daga Allah.
Ta zo.
Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Dogon zamani min yi har waraka daga Allah.
Ta zo.
Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya.
Eh, na maraba da haske zuciya ta bani da sake. Na taho na yi waƙe da sarewa ne miki take. Kambinki na ɗauke zuciya ta yau ni iseke.
Na gode ilahu.
Ya sarki Allah.
Mai mulkin kalbu shi ne yayo mai ilmu.
Na baki amana ni da ke fata mi ijuriya.
Dogon zamani min yi har waraka daga Allah.
Dogon zamani.
Soyayya ba a san jayayya.
Ashe yardar soyayya
sai mai alkunya. Mun gode ilahu da ya ba mu amanar gaskiya.
Dogon zamani mun yi har waraka daga Allah.
Ta zo.
Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya.
Dogon zamani mun yi har waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya.
Ƙarshen mai taurin kai, jin kunya da nadama. Ka zalunci kanka da kanka. Haƙuri da dangana su ne halayen ababen halitta na gari. Daga yau ba wanda ya san ranar fitarka daga cikin wannan kwalba, wannan tafki kuma wannan inda zan jefar da kai kenan.
Ya kai wannan ma'abucin kamun kifi, ka ji yadda aka hukunta ni a cikin wannan kwalba. An zalunce ni, an raba ni da matata, an raba ni da 'ya'yana. Saboda Allah ya kai wannan mai kamun kifi wannan cutarwa da mai tai kama.
Lallai azzalumai sun cutar da kai.
Ka ji gaskiya ta fita daga bakin masu kamun kifi. Na rantse maka da dogon zamani irin ku ba ku da yawa a cikin duniya masu faɗar gaskiya. Ka faɗi buƙatar ka ta biyu in biya maka, ni kuma in cika alƙawari na in kashe ka.
Buƙata ta ta biyu, sa'an nan kai kuma ka isar da saƙonka na kashe ni. Ka sanar da ni yadda aka yi ka shiga cikin wannan kwalbar duk girman ka ɗin nan.
Lalle kai mukusancin Allah ne. Da na yi zaton za ka buƙaci dukiya don ka bar wa magadanka. Ashe kai a duniya dukiya ba buƙatar ka ba ne? To bari in nuna maka yadda aka yi na shiga cikin kwalba, sannan bayan na fito kuma in kashe ka.
Ganin wautar ɗan adam, to Allah ya karrama ɗan adam akan kowace halitta, basira, hikima, sai dai ka hallaka wani amma ba ni ba.
Wannan ita ce ƙarshen ikayar kakana da aljani.
Hakika dama na tabbatar da ba za ka iya haɗe kwaɗayin ka ba da masu akan wannan al'amari. Kai jama'a. Ina kwalbato?
Hello, John. Ina kwalbar take?
Yawwa, Mr. Badamasi.
Waɗannan mutanen sun kaɗaitar da kansu su biyu a cikin ɗaki. Sai da muka buɗe ƙofar muka same su cikin ɗimuwa da firgita da gushewar hankali. Sakamakon binciken da muka yi ya nuna mana cewa ƙwayar idonsu ta ga wani abu wanda ƙarfin idon ɗan adam ba zai ɗauka ba, haka kuma ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu. Shi sa suka samu kansu cikin gushewar hankali. Idan ba dan na yi musu allurar bacci ba, ba zan iya samun control ɗinsu ba, inda duk asibitin nan mun taru ba za mu iya control ɗin wannan matar.
Me wannan kwalbar take a nan gurin?
Wannan kwalbar ƙwarai da gaske na same ta a hannun wannan matar, kuma kwalbar a buɗe. Bisa ga dukkan alamu su suka buɗe kwalbar da kansu.
An samu wannan kwalbar a cikin ɗaki tare da su?
Sosai, kuma a buɗe a kuma hannunta.
John kenan. Me abin yi yanzu? Ina tambayan ka, menene abin yi?
To ni ma ban sani ba. Ban san wani abin yi ba. Abu ɗaya dai da na sani shine ka jawo mana musiba da kai ba za mu sake samun zaman lafiya.
Ina miki kallon mamaki ne daban al'ajabi. Yau shekara 150 kenan aka raba ni da ke. Ashe za mu sake saduwa wata rana?
Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, kuma shekaruna ba su kai iya adadin da kake faɗa ba. Na dai fi siffanta ka da azzalumi masu nufina da zalunci.
Kada ki ɗauke ni azzalumi, ki ɗauke ni mai sai. Ni ne uban 'ya'yanki shekara 150 da suka shige. Haba, bari in tunasar da ke abin da kika manta.
Saboda ni ba ni bace wacce kake siffantawa, ba ni ce matan da kake magana ba. Wataƙila siffanmu ne zo ɗaya da ni da ita. Kuma ai ba laifi ba ne, saboda Allah yana halittar mutane irin haka. Kai.
Zuriya. Lafiya Zuriya kike tsandar ihu cikin dare haka? Ni a baki ya firgita na kin tashin daga bacci. Me ke faruwa?
Abba,
Mummunan mafarki na yi da wani baƙin tsoho mai mummunan kama. Yana bani labarin wai mun yi shekara 150 da ni da shi. Har yake tabbatar min da cewa shi ne uban 'ya'yana. Abba, kada a ce abin da ya faru da Gimbiya Zuhuriya shi zai faru da ni.
Ya baki labarin Gimbiya Zuhuriya?
Ya bani labarin ta a cikin mafarki, saboda yana ɗauka ni ce.
Professor, ni ina ganin mu ba wa kawunan mu shawara. Mu yi ƙoƙari mu haɗa yaran nan aure. Don maganar mafarki, shedan na iya shiga ciki ya wargaza al'amara, musamman in za mu yi aikin Allah.
Mr. Badamasi, ni ina horon mu da kada mu bari son zuciya da son abin duniya ya rufe mana idanu mu je mu ɗauko ruwan dafa kanmu. Irin abubuwa da suka faru a baya ya kamata su zama darasi.
To, Professor, ni na kasance daga cikin masu kuskure da na umurta aka je aka fito da kwalban nan. Amma kana ganin abin da ya faru da Gimbiya Zuhuriya zai iya faruwa a wannan zamanin?
Mr. Badamasi kenan. Kai fa ma'aikacin tarihi ne. Babu abin da baka sani ba na dangane da tarihi. Ka sani tarihi yana iya maimaita kansa. Kuma mafi yawa daga cikin jinsin nan na aljanu halitta ce mai riƙon gaske. Wannan kuma abu ne wanda ka sani. Saboda haka ni dai nake mai ra'ayin da mu jinkirta da wannan abu tukuna. Yes, this is my candid opinion.
Ta riga ta faru. Yanzu na san dole mafarki na zai zama gaskiya. Kawai mu haƙura da junanmu.
Wannan al'amari ne na iyayen mahai. Burin su ga sun haɗa mu aure da ni da ke. Amma na tabbatar yanzu dole ne a ɗan takaita da wannan magana zuwa wani lokaci a gani hali zai yi.
Gaskiya ne Zuriya, mafarkinki gaskiya ne. Dole ne ku yi haƙuri da junanku.
Kai kuma waye kai da kake gaskata wannan magana?
Da Badamasi zai ba mu akan wannan kwalba. Me zai yi da kwalba kuma me zai mata?
Ina da labarin kwalbar nan. Tana da girman tarihi a duniya. Ta kai misalin shekara 150 a duniya. Ko dan adadin shekarun da ta yi a duniya, ai za ta yi daraja.
Idan shekarunta ne, bai kamata ya ba mu kuɗaɗen da ya kai haka ba. Ni ina tunani akwai wani sirri akan wannan kwalban.
Ka duba cikinta yadda ya kasance fari sal, gashi yana kyalkyali.
Gaskiya ne, amma ki sa abin da ya kamata mu yi, ko kuma buɗe ta magani.
Saurayi da budurwa sun kasa faɗin buƙatarsu ta duniya biya musu. Shine dalilin da na kaucar da hankalinsu. Zuhuriya ce macen da na taɓa so a duniya fiye da komai. Na kashe maza sun fi 100 a kanta.
Ni gaskiya ban yadda da wannan hujjar da kuka dogara da ita ba. A ce wai abin da ya faru shekara 150, sannan a ce wai yanzu ma shi zai ƙara faruwa, wace hujja kuka dogara da ita? Faruwar al'amari cikin mafarki.
Ya kamata ki fahimci abin da nake ƙoƙarin sanar da ke. Kar son ɗa ya aure ki kasa hango abin da nake hango miki. Saboda haka ba ɗan jinkirta maganar auren ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ajiya, maganar aure tsakanina da Zuhuriya abu ne da ba zai yi ba. Ba ma ni ba, duk mahalukin da ya sake ya aure ta, to ya auro wa kanshi masifa, ya auro wa kanshi tashin hankali. Saboda an riga an buɗo bala'i tun da aka riga aka buɗe.
Ni ne ya kamata in kusance ki, da ni ya kamata ki yawo a cikin duniyar nan duk inda za ki, kuma ni ne na dace da Zuhuriya. Allah ma dai ya halicce ta Zuhuriya saboda ni. Dogon zamani muna tare da ita, yanzu kuma gashi muna tare da ke a nan, kuma ina son ki.
Tabbas ka kasance azzalimi, macuci, mai cutar da ɗan adam. Allah ya halicci Zuhuriya ne saboda ni a matsayina na ɗan adam in aure ta. Kai ko ya haramta maka ita saboda kai aljani ne.
A Anas, dan Allah ka daina faɗin irin waɗannan. Saboda na sa akwai mummunan cutarwa da wannan mugun tsohon ya tanada ga duk wanda yake so na.
Ni ne na fi dacewa da Zuhuriya, kuma Allah ya halicci Zuhuriya saboda ni. Kuma tsawon zamani muna tare da ke, don haka na fi kowa santa a nan duniya. Kai kuma yanzu zan nuna maka kishi irin namu na aljanu.
Da na baku labarin hikayar aljani da Gimbiya Zuhuriya, kun riga kun tada masifa wanda wallahi maganin masifar sai Allah.
A yanzu Malam Madugu, na sani ɗan uwana saboda son abin duniya ya sa ya tafi kuskure. Menene abin yi yanzu? Me ma?
Sai dai mu ba hanyar da Sarki Saiful Muluk da wazirinsa suka bi. Ta wannan ɓangaren ne kawai za mu samu mu cimma burinmu.
Malam Madugu, ni wai ni a nan kurkusa wani
Akwai malamin da zan haɗa ku da shi. Sunan shi ya shahara akan al'amuran da ya shafi aljanu a cikin arewacin ƙasar nan. Ba wani ba ne, shi ne malam na gindin ɗorawa.
Sai yanzu na lura zancen da kuke yi ba camfi ba ne. Tsakanin daren jiya da yau jibi duk inda ka fita a hayyacinka. Kamar ka shekara kana jinya.
Sai kirjina.
Kirjinka?
Jiya tukun.
Kai jama'a. Mr. Badamasi, rigidity nan naka shine ke bani mamaki wallahi tallahi. Kana da kafiya, Mr. Badamasi. Duk musifan nan da muke ciki, kai ka ja mana ita. Sai da na ce maka kada mu buɗe kwalban nan. Kada mu buɗe kwalban nan, Mr. Badamasi. Yanzu wata rana a cikin mu. Wata rana da ni da ‘yata da ɗanka da kai kanka duk muna cikin musiba.
Professor, wannan abu ya riga ya faru. Ya kamata mu san halin da muke ciki ne kawai. Allah ya riga ya kawo wannan kaddarin kuma lalle sai ya faru.
Yanzu sai mu jira mu gani idan mu nemi malam na gindin dora muka ko Allah zai sa mu samu wata mafita. Shine kadai abin da
Allah ya samu dace.
To ni fa na kasance mai ɗimuwa da wani masifaffen kishi a kanki.
Kwantar da hankalinki, ina tare da ke a kowane lokaci. Farin ciki na, ni na kasance masoyinki a wancan zamani, uban 'ya'yanki.
Allah ya tsare ni daga sharrinka. Kai waye? Ban san ka ba. Ba ni ce wacce kake tunanin kai rayuwa tare da ita ba. Ba ni ba ce. Amma na san Allah yana iya ikonsa ya sake halittar wata mai kama da ni. Ni mutum ce. Saɓanin kai aljani. Ba na san ka.
Kwantar da hankalinki, zancenki gaskiya ne. Allah ina iya yin ikonsa kuma ya sake halittar siffar uwan 'ya'yana a wannan zamani. To shine misalin yadda ya faru da ke da ita. To akwai soyayya amintacciya a tsakanina da ke.
Ni ka rabu da ni. Ba na son ka, macuci, azzalimi.
Kada ka sa kanka a cikin abin da bai dame ka ba, saboda kar ka sa kanka a cikin halaka. Kashe mazaje da yawa a kanta a shekarun baya da suka shige masu yawa. Wannan alfahari, duk wanda ya ce yana son ta zan kashe shi.
Gaskiya wannan al'amari ya fi ƙarfi na, domin sun daɗe tare da ita shekara da shekaru, kuma yanzu aka yi mun nuni da cewa in cire hannuna ko a kashe ni a kanta. Saboda haka wannan al'amari ba zan iya ba.
Malam na gindin gora, ya za a yi ka taimaka mana don Allah mu fita daga cikin wannan lamari? Yanzu babu yadda za a yi kenan. Ka taimake mu.
To, Mafita guda ɗaya tak shine akwai wata Saida Batulu, na ganin gurinta za ku je, za ku samu waraka al'amarin nan, amma ni har ga Allah ba zan iya ba, abin ya fi ƙarfi.
Taimaka mana.
Babu abin da zan ce da ke sai dai in ce miki ki yi haƙuri. Kuma da izinin Allah za a magance wannan lamarin.
Dakata Anas. Ya kake gaskata maganganun Zuhuriya ne? Ko kana tunanin akwai ranar da zaka aure ta? Eh? To bari maka gargaɗi na ƙarshe. Ka bi abin da mahaifinka ta gaya maka. Ka nisanci Zuhuriya. Don gudun abin da zai faru nan gaba. In ka ƙi, kai ka sani. In kunni ya ji, ka fitar da kanka daga halaka.
Ni abin da nake so da kai, ka bi sharuɗan da na gaya maka, kuma ka aiwatar da dukkan sharuɗan da na saka maka a lokacin da ka tashi za ka aiwatar da abu.
Insha Allahu ni mai aikata dukkan abin da kika umarce ni, duk da cewa ya yi alkawarin zai kashe ni idan har na kusance ta.
Ba zai samu galaba a kanku ba, don mai gaskiya yana tare da Allah. Ni abin da nake so da kai, ka daɗa ƙarfafa zuciyarka.
Insha Allah.
Ka ji ko?
Na ji. Ke kin sani ba zan taɓa iya haƙuri ba tare da na zo na duba halin da ke ciki ba. Kin sani akwai ƙauna mai ƙarfi tsakanin ni da ke. Ina mai tabbatar miki duk duniya nan babu mahalukin da ya fi ni son ki.
Dan Allah ka daina faɗa min haka. Na san akwai soyayya amintacciya tsakanina da kai. Amma ya zama dole mu nisanci juna.
Babu abin da zai sa ni nisance ki. Ni ne mijinki. Ni zan aure ki insha Allah. Ko da wannan bakin aljanin yana so ko da baya so. Na tabbatar shi bai isa.
Zuriya, da za ki kewaya ko'ina a cikin duniyar nan, to ba za ki samu masoyi da ya kai ni ba. To ni fa na kasance cikin dogon zamani ina ƙaunar ki. Wannan yaro na yi maka gargaɗi na ƙarshe. To kaga kai ma za ka kasance cikin waɗanda nake kashewa.
Dai azzalumi ne, fasiki ne kai. Me yasa ba za ka rabu da ita ba? Ba za ka je cikin 'yan jinsinka aljanu kai aure ba?
Me yasa za yi amfani da ke a cutar da ni? Ni na kasance mijin Gimbiya Zuhuriya ne. To shekara 150 da suka wuce. Sai kuma ga wata mai irin siffarta ta bayyana a cikin wannan zamani. Kamanninsu ɗaya, siffarsu ɗaya, ga su kuma sunansu ɗaya. Dole zuciyata ta yadda itan ce dai Allah ya sake dawo mini da ita. Idan ko har kuka ce za ku raba ni da ita, to ba ku yi mana adalci.
Zuhuriya? Zuhuriya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sannu.